Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 46. Da kallon mami ta bi shi ganin yadda ya fito yana murmushi. Kafin ta girgiza kai ta ce, so kenan mai soya mutum lokaci guda. Dawa yake ganin dariya ko fara'ar Anwar. In banda shigowar Sabrin rayuwarsa duk wannan musulancin ya fara ragewa. Da yamma da gizo ya ɗauke ta a mota ko mami bata sani ba. Mubi tana gidan Hajja, mami ta aike ta tun safe. Wurin shaƙatawa ya kai ta wanda ta ji daɗin hakan. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan masoya ne saboda yadda suke komai cikin farin ciki. Musamman Sabrin da dama haka take da yawan son yawo. Haka ya rinka mata hoto bata sani ba, ya yi mata sayayya sosai. Sai bayan isha ya ɗauki hanyar gida da ita. Tana shirin fita ta biya riƙe mata hannu. Kallon shi ta maraice. Ya ce, to ki haka ake fita ba ko sallama? Kura mata ido ya haka kawai ta ji tana jin kunyarsa ta sunkuyar da kai. Kunyar kuma ta mece ce? Rufe fuska ce ta ce, ni da ya ka buɗe min. Oke, ga sayayya ke faɗa yana miƙa mata ledar. Ya ce, sai gobe zan shigo da safe, ki kula da kanki. Yaya wajen ta za ka ko? Ta faɗa cikin subucewar baki. Wa ya faɗa yana ɓoye dariya sannan ya gane da wacce take. Matar ka mana, ta faɗa tana turo baki. Dariya ya ce, a kina kishi da ita kenan. Allah ya kiyaye ni, ba wani kishi da nake, na ruwana da ita. Dariya ya buɗe mata mota ya ce, ke dai faɗa gaskiya an mata na. Dariya ta tare da fita da gudu tana dariya, murmushi yana bin bayan ta da kallo. Ya ce, tabbas na yarda babu abin da ya kai so daɗi a rayuwa. Ina son ki sosai, farkon soyayya da kuma ƙarshen soyayya ta kuma zaɓi na. Ya faɗa yana sakin murmushi. Wani irin son da ke fuskarsa tunowa da gidan Kulsum zai je ya sanya shi jan tsaki. Wai garin yana auri matar nan bayan ina da Sabrin ita, yarinyar da san take kwaranya a cikin jinin jikina. Yarinyar da duk wani numfashi da soyayya ta yake gudana. Yarinyar da nake jin ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ita ba. Ban taɓa jin son Kulsum a raina ba, amma Sabrin ina jin son ta a raina. Fasa zuwa gidansu ya wuce wani gidansa da ke GRA. Raba dare yana tunanin abar ƙaunar tasa. Daga ina kike tun yamma? Mami ta faɗa tana tambayar ta. Tare muke da yaya, ta faɗa tana ƙarasuwa falon. Shi na baki faɗa min zaki fita ba, shi ma bai nemi izini na ba. Na zaci ya faɗa miki mami, ta faɗa tana saurin yin gaba. Da kallon mami ta bi ta kafin ta koma ciki, dan dama zuwan Sabrin ɗin take jira. Washe gari da safe sai gashi ko breakfast bai yi ba. A nan ya karya sanye cikin kayan bacci ta fito. Tana ƙarasawa dining ta ce, barka da safiya yaya. Barka yan mata na. Ya daren? Ya faɗa cike da kulawa. Alhamdulillahi. Mafarkin me kika yi? Ya faɗa. Murmushi ta yi ta ce, ba komai yaya, kai fa? Mafarkin ki, ya faɗa yana kai mata spoon ɗin dankali baki. Zaro ido ce ta ce, yaya daga sai kayan mafarki na, to me ka gani a mafarkin? Ta faɗa tana tauna dankalin. Sirri ne, ya faɗa yana ɗage mata gira. To shikenan tunda ba za ka faɗa ba. Ta faɗa tana ci gaba da breakfast ɗinta. Idon shi a kanta ko kiftawa baya yi. Mami da ke falon ba san ma da zuwanta ba ta dinga kallon su wani burgewa. Ta ce, insha Allah burin mu ya kusa cika. Na kulluwar soyayya ku, kafin ta miƙe ta ba su waje. Suna gama suka baje a falon, labarai ta dinga mishi wanda tana jikin shi. Duk yadda ta so ta gane yaƙi. Domin shi ya fi son su riƙa kasancewa tare ko da yaushe. Ya duk ka takura mu walla, ka hana ni sakewa, ka bar ni mana. Ta faɗa tana shagwaɓe murya. To laifi ne don mata ta kwanta kusa da mijinta? Ko kin fi son ɗaya matar tawa ta riƙa kwanciya a jikin mijinta? Lokaci guda duk wata fara da ke fuskar ta bace tare da turo baki gaba. Ta ce, ni dai ko cinya ka ta kwanta ban yafe ba. Dariya ce ta sauke mishi ya ce, ya haƙuri matar su. Ni na isa ne ya kwantar da ita a jikin shi tare da nuna mata soyayya.
Mami ce ta turo su a falon tana ganin ikon Allah, cikin sauri ta juya tana salati. Ta ce lalle Anwar wuyansa ya isa yanka, wato ya nuna mun a gabana ma bai fi ƙarfi da yanda yake so da ita ba. Na hana shi matarsa. Ita kuma Ja'ira har da biye mashi, lalle mu namiji mai yaudari ne. Ji lokaci guda yanda ya sauya yarinya ra'ayi. To ai sai su je can gidansu ƙara ta dama ita nake biyewa. Tunda sun haɗe ka ai shi kenan. Ba zan iya ganin kayan takaicin nan ba, gara su koma can gidansu, in ma bata gama karatun ba ta ƙare a can. Tunawa da inda take Sabar ya sa ta ƙwace da gudu ta faɗa ɗaki. Dariya ya tashi ya ce ko ba komai ai ya rage zafi. Talabta bai duk wani aiki sannan ya tura wa Legas ɗin. Dan bai zama bai gan shi ba sai an bashi matarsa. Ita kuwa gado ta faɗa tana mai da numfashi. Mufi da ta fito daga ban ɗaki. Dan tun ɗazu take jin yunwa, lokacin da za ta je ta yi break ta ci karo da su, ba shiri ta yi baya. Ji da Allah kin zo sai wani mai da numfashi kike, sai ka ce wacce ce wani aiki. To ina ruwanki? Ke da kin shiga uku. Har da cewa ba kya son yaya, amma yanzu sai ka ce ba ku ne a falo a manne da juna ba. Miƙewa ta cike da rashin kunya ta ce to ina ruwanki? Ai mijina ne, idan kin jawo shi ke ma ki je ki auren. Ta faɗa tana janyo tawal domin ta je ta yi wanka. Eh lalle yarinyar nan na yadda kin girma, wato yanzu kin san daɗin miji ko? Dariya ce tana shigewa ban ɗaki. Dariya Mufi ce ta ce shi koya da wani kalamai yau da yarinyar nan. Lokaci guda. Tuno da rashin wayanta, jariri ma mai hikima yana iya mata wayo. Ƙila shi ma wayan ya yi mata. Washe gari suka shirya zuwa gidan Maryam, sosai ta kyau cikin atamfa ta riga da siket. Kasancewar bata saba sa bai sanya suka yi mata kyau. Sai baza kamshi take ta yafa mayafin da ya hau da kayan. A tare suka fito da Mufi, a falo suka same shi yana hira da mami. Tunda ta shigo idon shi a kanta ko kifta baya yi. Gaishe shi suka yi, amsa yana tambaye su ina zuwa. Gidan Anti Maryam za mu, cewar Sabrin. Hararar ta ya ce ban hana ki fita da mayafi ba. Inda kina son fita ki koma ki sanyo hijabi. Turo baki ta ce Allah ne ya na yi kyau da mayafin nan. Abinda a mota za mu kuma ma ai Mufi ma mayafin ta sa ita, me yasa baka hana ta ba? Ina miki magana kina kawo magana da ba ita ba. Zan zane ki, ai na ga mufin. Ai na ga mufin. Na ce ke ki je ki sauya. Kamar ta ce kuka ta kalli mami ta ce mami ki mishi magana ya bar ni mu tafi. Ni hijab nauyi yake mun. Ba ruwana kun fi kusa, mami ta faɗa tana ci gaba da latsa waya. Kallon Mufi ya ce mu je na kai ki tunda bata shirya zuwa ba. Tana jin haka ta juya tana hawaye ita kaɗai ta kurawa. Hijab ta sanyo tare da makale mayafin a jikinta. Ko da ta fito har sun yi gaba, cikin sauri ta bi su tana zuwa Mufi har ta shiga baya. Tana turo baki ta shiga gaba tare da haɗe fuska. Har suka isa gidan Maryam ba mai cewa uffan. Mufi ce ta fara fita, ta buɗe za ta fita ta ji ya rufe. Juyawa ce ta kalli shi, ganin yadda ya haɗe fuska ya sanya ta kau da kai. Kin san sarai ba na son gardama, me yasa idan na faɗa miki magana sai kin musa? Ban isa da ke ba kenan? To ai na ga Mufi ma mayafin ta sai ita baka hana ta ba. Ke da ita ɗaya ne, ke matar aure ce ita kuma budurwa ce. Shiru ta bata ce komai ba. Ina da tsananin kishi akan abin da nake so, zan iya komai akan shi. Ki kiyaye da abin da kika san raina zai ba cikin jiyan mata yawa beauty. Ita da bata fahimci zancensa ba akan yana kishin abin da yake so, haka nan kawai ta ce to yaya. Ta faɗa tana rufe fuska. Murmushi yana mata kallo cike da so da ƙauna ce to shikenan, sai yaushe za ku dawo? Samu ce ta zame sanin halin yayan nata yan sai ya shigo mata da wani zancen. Da gudu ta rungume Maryam tana na yi misin ɗinki yar uwa. Ni ma haka, ya gida ya makaranta? Tana zama ta ce alhamdulillah. Mufi ce ta kalle ta ta ce kin gama soyayya? Hararta ta yi. Maryam ce ta ce ƙyale tira Allah ta ci muje ɗaki mai sirri irin na masu aure. Gwalo ta yawa Mufi ta ce ai zuciya a fiddo da miji. Fulo Mufi ta wurga mata ta kauce tana dariya. Suna shiga ciki Maryam ta yi mata fada tana cewa ban taɓa sanin baki da wayo ba saboda sai da na ji an ce wai kin ce ba kya son yaya. Ai da ne na ce anti yanzu mun shirya. Yau wato ko ke fayar kanwata kin ga yana da kula.
Zai kula da ke, sannan yana ƙaunar ki, zai riƙe ki da amana, sannan ya dinga siya miki da abin da kike so. Sannan kin ga zaki mana maganin maƙiyan mami cikin sauƙi su Kulsum. Ban ce ki raga mata ko da wasa ba, shi yasa kika ga nake son ki tare. Yarinya, kar ki sake ki bari sai kin yi kandi. Ba ki ga na yi kiba ba, daɗi za ki ji idan kika yi aure. Kin ga abin da kike so za ki ci ko ki girka, komai naki ne fa ƙanwata. Zuga ta sosai wurin ta dinga cikin hikima da dabara kamar yadda ya faɗa mata akan ta zuga masa ita. Ako lokaci guda ta ɗauka. Sai yamma ya zo ya ɗauke, sanin zai iya riƙe ta ne ya sanya ta yana cirewa Mofi, yana buɗewa Mofi ƙofa, ita ma ta maza ta fita da gudu. Washe gari ya koma Legas. Washe gari ya koma Legas. Kulsum ba tare da ta sa shi a idanta ba. Kwana 5 da tafiyarsa sai gashi ya dawo. Ita ma yanzu har mamakin wannan zare ta shi take, ta san saboda sabon yake zaren nan. Ita ko yanzu gani take kamar ta fasa ba saboda rawar kan nan da ta ga yana yi. Dawo wasu daga takis kenan, zaro idanta sosai ta ce, "Ya kai ne, yaushe ka zo?" Ta faɗa tana karasuwa falon. Ɗazu ya bata amsa yana amsa gaishe shi da Mofi take. Mofi na shigewa ciki ya janyo ta jikinsa. Wata yarin na ya ajiyar zuciya sauƙi yana lumshe ido ya ce, "Sai yanzu na samu nutsuwa. A gaskiya mami suna kwarata da suka hana ni matata. Kwata-kwata ba da nutsuwa, ko aiki ya gagara yi." Tana lafiya jikin shi tare da shakar da daɗin turaren ta ce, "To yaya, ka bari mana na gama makaranta tunda duka saura wata 5 fa. Ba zan iya jiran wannan lokacin ba. Ko missing ɗina ma ba kiya yi yanda nake kewarki?" "Ina yi mana yaya. To me zai hana ki yi ce kina son ki koma wajen mijinki tunda ni na yi magana sun hana ni?" Zaro ido ce ta ce, "Kai yaya Beauty, ni dai gaskiya ba zan iya ba. Ko ma ai duk ɗaya ne da can da nan ɗin, tunda kana gani na ina ganin ka." In zuwa ya faɗa miki ɗaya ne. Can fa gidanki ne, kin ga kamar yadda mami ke mulki a gidan nan. Komai ita za ta faɗa a yi har girki, to ke ma haka fa za ki yi. Komai sai an tambaye ki, har ni ma fa sai abin da kika ce a girka za a yi. Sannan za a yi miki su cincin, donut, alkaki, duk ke kaɗai za a yi wa. Ƙiba zaki kuma askirim sai kin gaji da sha. Fridge ɗinki guda zan ware musamman saboda askirim. Shi kaɗai zan zuba miki a ciki. Cike da ƙuruciya ta ce, "Kai yaya, kuma dama ina son abubuwan nan da ka lissafo. Askirim ma sai na sha kusan sau 5 a rana. Ko yaya?" Wayyo, to me yasa su mami suka ƙi su bar mu tafi gidanmu? Mara hannu ne ya ce, "Ni ma ban sani ba, amma na san ke kika musu magana za su yarda." Shiru ta yi kamar mai tunani. "Alkawari guda, idan har kika yi magana da mami ta yarda maka tare, a satin za mu tafi umara ki ga bikin dad." Cike da ɗauki ta ce, "Da gaskiya na taɓa miki alkawari na saba?" Girgiza mishi kai ta yi. "To wannan promise ne, idan kina gardama ki bari mu je gobe a miki passport. Idan ya zo hannunki kika confirm, ni ma sai ki cika min alkawari." Cikin sauri ta ce, "Wallahi yaya, na yarda." Cike da jin daɗin plan ɗin shi ya hau ya ce, "Gobe ƙarfe 10 ki fito. Sauran ki sa mayafi." Cikin sauri ta ce, "Wayyo daɗi, zan ga da mom. Ai hijab zan sa yaya." "Ban mu sha ta waje na," ya faɗa yana miƙa mata hannu suka kashe suna dariya. Tana lafewa jikin shi. Haɗe fuska mami da ke shigowa ce ta ce, "Wallahi Anwar, kana mun rashin kunya a falo, zan yi mugun saba maka. Ne haka? Yarinyar da kace mun laka ba maka reno na kusa, mun laka ba maka reno na kusa ana ka zama a falo na." Jin muryar mami ya sanya saurin sakinta yana so sake ya ce, "Mami, sannu da fitowa." Turo baki ga saurin ta tana gunguni. Mami ta katse musu albishir ɗin da yake mata a kasa kasa ta ce, "Mami, kin wallahi kin koyi sa ido. Me kika ce?" Mami da ta ji abin da ta ce, "Ni ba abin da na ce," ta faɗa tana yin gaba. Ne mami ta faɗa tana binta da kallo. Mai da kallonta ta yi ga Anwar ta ce, "Wato hurewa yarinya kunne kake ko?
To ko me za ka yi, ba zan baka ita ba sai ka gama makaranta. Sai yanzu ƙarshen duk wata rawar kanka. Yarinyar da ka ce da wani muka baka, ko za ka manta, ni ba zan manta ba. Gwara ma ka je ka kama aikin ka, da yawan zuwan nan naka da kake yayi yawa. Yana so saka ya ce, ni fa ba huje mata kunne nake wa mami. Ki bar maganar renon nan please, lokacin ban san ciwon kaina ba. Shi yasa na faɗa haka. Jahili, yanzu kuma ka san ciwon kan naka kenan. Dariya yana so saka ya fice, ce bari na je na gaishe da Abba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.